Ƙarya ne. Shi sa kamar yadda malamai suke faɗa, al'ibratu bi umumin lafazi la bi hususis sababi. Shi izina ana lura ne da gamewar lafazi, ba wai ana lura ba ne dalilin da isa ayat ta sauka. Duk da wannan ayat ta sauka akan su Yahudu, to amma duk wanda ya zo yi wa irin wannan aikin na Yahudu, to shi ma sai ya zamo daga cikinsu. Yanzu wanda zai zo ya karanta Alƙur'ani ya sani, amma ya canja ma'anarsa don ya kafa wata aƙidarsa ko wata matafiyarsa, kaga ya bi tsarin Yahudu. Ko kuma ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya san ga abin da yake, amma kuma sai ya canja shi, ya markwaɗa shi, ko don wani abu, ko don ya nemi kuɗi gurin wani abu. Ya san gaskiya gaskiya, amma kuma sai ya canja ta. To kaga wannan an mutum ya biyo layin ahal kitabi, shi ma zai shiga cikin wannan faɗin. Shi yasa sai mun kiyaye. Yawwa, shi yasa duk mutumin da zai buɗe littafi ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, wallahi yana cikin haɗari. Farko dai sai ya sanya adalci, sai ya sanya adalci da kuma duk inda gaskiya ta zo ya faɗe ta, kada ya ba wato halin ahalul kitabi. Ko nan ga nassi nan mutum ya sani ya canja shi ko kuma ya rufe shi, ya ƙi faɗan abin da ya fahimta na faɗin Allah ko faɗin annaba a ciki. Ya ga sai mun dinga kiyayewa. Yawwa, isa Allah ya samu dace. Yau isa kullum muke faɗa yan uwa, hatta mu ɗin nan abin da aka ga mun faɗa ba daidai ba a gaya mana. Mu ba malamai ba ne, ba sani muka yi ba. Yawwa, ko muna roƙon Allah inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Inda muka kuskure a cikin abubuwan nan, musamman karatun Alƙur'ani, musamman tafsirin Alƙur'ani, abu ne wanda yake mai wahala. Kana so ka fassara mutane ne abin da Allah yake nufi, kaga tashin hankali ne. Shi yasa kaga nan shehu idan mutum ya zo ya ce zai karatun Alƙur'ani, wani rubin sai ya zubar da hawaye. Ce Alƙur'ani, saboda ganin girman Alƙur'ani da yake. Saboda kana fa fassara zancen Allah ne, kana bayani wato akan irin mahaɗabar da Allah ya da shugaban halitta, kana so ka kai bayanin wannan. To shi za sai mun yi taka tsantsan, mun yi da gaske. Yawa isa muna ne inda muka kuskure Allah kai mana afuwa, Allah gafarta mana, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Allahumma.